Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu darasi na 12. Yau rana 19 ga watan Zulhijja 1445 bayan hijira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 25 ga watan Yuni shekara 2024. To muna daura na dirasa wannan littafi ma'arifat anwa ulum al-hadith, wanda yake ya shahara da suna Muqaddimat Ibn Salah, mu'allifin ta kuma Abu Amr Usman bin Salahuddin Al-Qurdi Ash-Shahrazuri Ash-Shafi'i Al-Mazhab, wanda Allah ya ɗauki ran shi hijira na shekara 643, wanda yake ya yi kusan yanzu shekara 802 daga mutuwar shi. Allah ya shara.
Amin.
Da mun sani fa Allah na ta yi allazina amanu ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku wanda kuka yi imani, in wani fasiki ya zo muku da wani labari, fatabayyanu, ku nemi bayani, ku nemi bincike, ku gane wannan hakika wannan labari. Domin me? An tusibu qauman bi jahalatin, kada ku shafi mutane da jahilcin ku, kuma ku wayi gari kuna masu nadama kan abin da kuka aikata da wannan aikin da kuka yi. Wannan aya ta nuna kenan ana iya sanin fasikin mutum in ya zo da labari, ana iya bincike a gane gaskiyar labari. Wannan aya ta nuna ana iya gane, kuma ta nuna ba aiki da raunanannen magana, kuma aiki da ita ma har in zai shafi mutane, ka jima mutane ko ka shafi mutane da abin da bai cancanta ba, to ya kuma tsanani ka bauta wa Allah da abin da Allah bai ce a bauta mishi ba, domin an yi gargaɗi. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Saboda haka sai mutum ya yi taka tsantsan, ba komai aka ce an ruwaito daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba komai ba ne kawai da ya ji tabadar bil amal bihi, kamar yadda ɗan Fodiyo ya bayani a cikin Hisnul Afham min Al.
Ya ce ijma'in a'imma ne. Da ka ji hadisi an ce hadisin sahih, shikenan ka fara aiki da shi. A zai yi kana aiki da riwayar shaidani. Ta ya za ka kare kanka daga wannan? Sai ka duba magabata, ya suka ɗauki wannan riwaya, ya suka ɗauki wannan hadith. In ba haka ba, tabbas za ka bauta ma wani, domin duk wanda ya yi wa wani ɗa'a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba abin da kuma Allah ya ba da izini a yi ɗa'a cikin shi ba, to ya bauta wannan mutumin. Saboda haka Allah tsare mu. Kuma Allah ya gaya mana wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'adhabu baghtatan wa antum la tash'urun. Ku bibi abubuwan da suka fi kyawo, ahsan, suka fi kyawo. Akwai abubuwa masu kyau, amma wanda suka fi kyawo kullum zaka bi abinda aka saukar muku daga Ubangijinku kafin wata azaba ta zo, ko kafin azaba ta zo baghtatan, wato tarafko muku ba tare da sani ba, kuma ba tare da kuna sane ba. Ashe kullum abu ya zo maka kana bin wanda ya fi kyawo. Kuma ku duba a rayuwar duniya yau, da zan ajiye naira, takardar naira 1000 nan, in ajiye dala 100, ko in ajiye euro, ban san yadda euro yake ba, sai ka ce ku zo, kowa zai ɗauki ɗaya fi sabilillahi, a yi layi kuma wani mutane za su ɗauka euro ko? Za ka ga wani ya layin naira? To har in ka ga wani yana layin naira, me za ka ce? Eh? Me Abin da ke ba ana wata duniya, shi ko yana me? Yana wata duniya. To haka masu tattarwa da sai sun yi aiki da shi ba tare da sun tambaya wane ne ya inganta, wane ne ya tabbata, wane ne aka aikata shi almuwatta aka yi aka aikata shi, ya bar shi ya je wani ya ruwaito shi can. Wanda in an yi bincike ma, in an yi bincike za a gane duk wasan yara ne. Shi ne wannan ilimin ke nuna maka ƙarshenta ba wai za ka zama muhaddis ba ne fa. Kada wani ya sa wa kan shi wannan guri. Ba za ka zama muhaddis don ka iya ulumul hadis ba, ba za ka zama muhaddis don ka san duka hadisai ba. Muhaddis shine wanda ke silsila ya ɗauke shi daga wani muhaddis har aka zuwa ga manzo Allah, ba wanda ya karanta shi wujadatan bayani a littafi. To wannan sanad ya tsinke yanzu, sai dai a karanta a littafi. Sannan kuma lokacin tasihin hadisi ya ƙare, ba iya inganta wani hadisi don kawai i'timad sanad. Domin sanad ɗin nan ana son ka san mutanen, jifa mutanen har wurin sanad ake cewa shin kamar Bukhari da yake da wannan sharaɗi, sai ka san sun haɗu, sai kana da ilimin sun haɗu, ba kawai ilimin sun yi zamani ɗaya ba. Har nake ba ku misali a cikin ku nan da ilimin da kuke da shi game da Malam Allah ji kanshi da Sardauna Allah ji kanshi, kun san dai sun me wannan ilimin da kasan sun haɗu. Haka malaman hadisai na gaske suke sanin kowane rawi, sun san labarin ya haɗu da wanda wurin wanda ya raito. Kai yau in ka ɗauki littattafai za ka san wannan ilimin? To ya za ka zama muhaddis ta yaya? To wani zai ce to ai ga wasu sun yi, kasan ɗan adam da kaɗan ya wuce biri wurin ya yi abin da me ba sa shi ba. Ga ashabul baqara, izbahu baqara, da sun je sun yanka ba an huta ba. Allah ya nuna mana ɗan halin mu. Kawai bincike ne na ashabul baqara yake kawo wannan don rudani. In ba haka ba da yanzu mun yi nisa. Fiqihu ba zai raba mu ba, addini ba zai raba mu ba, aqida ba za ta raba mu ba. Da yanzu mun yi nisa da'awa, da kuma mun yi nisa gina duniyar mu. Wa inna laka fin nahari sabhan tawila. Duk ibada za ka yi kuma akwai aiki da rana. To duk mun bi ba mu riƙe duniyar da kyau ba, ga mun rarrabu, sannan kuma lahira ma ga ta nan tana so ta kuce muna, kuma ta kuce wa mutane da yawa, wa iyadu billah. Saboda haka kuma Allah ya yaba wani sai ce wallazina yajtanibuna taguta an ya'buduha wa anabu ila Allah. Wayannan da suke wato kin bin ɗagutu ko tawagit da su bauta musu, kuma suka karkata zuwa ga Allah, lahumul bushra fa bashir ibad. Sunan suna da wata bushara, kuma Allah ce a yi mana bushara. Wanda bai bauta wa ɗagutu yana da wata bushara daga wurin Allah. Me bushara ɗin nan kuma? Wasu waye wayannan? Allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wayannan da za su ji magana ko da Qur'ani ne, su bi muhkam din shi, su bi mutashabih. In an zo mutashabih su ce Allahu a'lam, mun yarda daga Allah yake, amma ya ma'anar shi yake, to Allahu a'lam. Kuma Allah bai kallafa mu da aiki da mutashabih ba. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a. Shi kullun ya san ta'wilin shi, kuma kullun fitina, duk inda fitina, kullama ruddu ila alfitnati urkisu, zaka ga wani haka kullun fitina. To ba son wayannan, ana son mai riƙe muhkam. To da mun riƙe muhkam, abin da yake wadih, da kan mu haɗe yake, ba dalilin da za mu rarrabe. Allah shirya da mu. Yanzu al'amarin ya kai har wato don ruɗewanmu, wato in ka ji wasu maganganu da wayansu malamai ke yi, Wato zaka gane cewa a cikin ma'alamul Islami mu ɗin nan namu ɗin nan ya kai tsanani, ko da yake kakan ji irin wayannan maganganu daga malaman Misra ma haka. Maganganu da hankali ma bai ɗauka. Wani ya ce maka duk kafirai ba kafiri ma, ba kafiri. To da su aka yaƙin Badar, da su aka yaki, wai ba kafiri, kowa mumuni ne. Wani ya ce maka a'a, akwai wasu kafirai wanda yake bayan fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda bai imani da shi ba kafiri ne. Ba maganan wai bata zo mishi risala ba. Alam naj'al lahu wa lisanan wa hadainahu. Yanzu in mun yi wani abu kiris ɗan kaɗan za mu yi, turawan nan sun sani komai labarinmu. Ba su suke cewa gashi annabin ku ya je aure yarinya karama ba? Ba su suke cewa annabin ku shi ke koya muku me? Ma'anan shi kenan, Allah ya ba mutum ido da baki da hankali, ko da ya ji labari komai nisan shi ya iya me? Ya iya bincike. Kun gane? Ya iya bincike. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda ya bayyana, duka ulul ilm, duk masu jan jama'a suna ta bincike game da shi, ana neman aibi da za a mai. To wani waye zai ce risala bata kai mishi ba? Ba wanda risala bata kai mishi ba. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ko kai da baka ji risala ta gaske ba, to hankalinka da Allah ya baka da tambaya da ya ce ka yi da kuma wahadainahun najdain zai sa in kana bin batattun mutane ka san batattu kake bi, ka bar su kenan. In kana bin batattun mutane don maslahar duniya, ko wani matsayi da suka baka, ko ya mata da suka baka, ko kuɗi da suka baka, kuma ka san suna kan bata, ka ki neman gaskiya, to ai kai halakakke ne. To yawanci haka kafirai suke. Saboda haka duk wanda yake bai imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba yadda za a yi. Wallahu a'lam, zai ya musulunta a zuciya, kai dai a zahiri ba yadda za a yi kamar addu'a, ba yadda za a yi kuma kamar fatan ma aljanna. Domin wani aljanna Allah ya keɓe ta ne ga wanda suka yi imani da shi da manzannin shi kuma suka bauta mishi, wajtanibu tagut, suka nisanci ɗagutu. Allah shirya da mu gaba ɗaya. To za mu fara alhadisu sahih. In ka san ingantaccen hadisi sannan za ka san gurɓatacce. Me ingantaccen hadisi? Shine wanda yake musnad, yana da sanadi. Muttasil, sanadin da yake tun farkon shi har ƙarshen shi ya haɗu. Waye rawaito shi? Bi naqli al-adl ad-dabit an al ad-dabit. Thiqa, wato wanda yake adili, wanda yake haddace abin da ya rawaito zuwa ga irin malamin shi, haka ya ɗauko shi ila muntaha, har zuwa ƙarshe, zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma kada ya zama shadhan wala mu'allalan, kada ya zama shazi ne, kuma kada ya zama yana da wata illa a ɓoye wanda yake a ciki wanda baka sani ba. Wannan mu'allal ɗin nan an ce ilimi ne na manya-manyan jigajigan manya-manyan malaman hadisai. Jigajigan manyan malaman hadisai su ne suke sanin wannan illa. Domin daga jin hadisi za su ce kai, wannan hadisi bai da hasken nubuwa, ba hasken annabci a ciki, komai sanadin shi yana da matsala nan, wannan sanadin yana da matsala. Kun fahimta? To wannan ya fitar muna da hadisul hasan wanda ke bai kai sahihi ba a sharuɗan nan da aka yi, amma yana da su, bai kai ba wurin sifa, wurin wato nau'iyya din, quality din. Sai da ifi wanda shi kuma bai da duka wayannan, ɗaya daga cikin wayannan sharuɗai, ɗaya daga cikin su in babu shi shikenan ya zama da if. Sai mawquf wanda yake ya tsaya kan sahabi, sahabi ne ke magana shi, sahabi ne ke aikin shi, sahabi bai ce ga annabi ya ce ba, shine mawquf. Sannan maqta' wanda ya tsaya akan tabi'i, shi ma bai ce annabi ya ce ba, ya tsaya dai akan shi. Sai mursal, mursal shi tabi'in nan sai ya zo ya ce a annabi ya ce, tsakanin shi da annabi bai gaishe ba, akwai sahabi, saboda haka bai faɗa mana sahabin da ya gaya mai ba, shine mursal. Wal munqati, munqati shine a cikin sanadin akwai wani mutum da ba ambata ba, ko an ambace shi amma ba iya ganewa, domin ya ce a'a mun ji labari daga wani mutum, Daga wani mutum ko daga wata mace ko daga wani malami. To waye malamin nan? Ya zama hadisi munqati, rashin sanin wannan mutumin. Sai mu'dal, wanda yake ba mutum ɗaya ba, mutum biyu ne ko uku ko huɗu suka faɗi a cikin isnadi. Shi kuma jiya mun yi magana game da ashad, wanda yake aka ce in ba shad wannan cikin shara'i wala yakunu me shadan, zai iya zama duk muttasil da komai ba illa, amma shazi ne. Jiya mun yi maganar shad, muna cikin shi ne sai aka kawo muna ta'arifin shad cikin malamai. Yake cewa ai duk hadisin da bai da asali, mutum ɗaya ruwaito shi, ba mu kula shin mutumin nan ingantaccen mutum ne ko ba ingantacce ba, wannan shadi ne. Shi ne Ibn Salah ya nuna a'a, ba shad ba ne, sai dai a yi tafsil, sai dai a yi ƙarin bayani. Ya kawo mana hadisai guda uku. Hadisin Umar wanda Bukhari ya ruwaito shi, dukkan su ma Bukhari da Muslim sun ruwaito, innamal a'malu bin niyyat. Umar kadai ne ya ruwaito shi. Daga Umar kuma har zuwa Bukhari har zuwa Muslim, mutum ɗaya ɗaya suka ruwaito shi. Sai kuma hadisin Ibn Umar na cewa na nabi an bai alwala wa hibatihi. Sannan hadith na Anas wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Malik shi kuma ya ruwaito shi, dakhala Makkata wa ala ra'sihi al-milfar, ya shiga Makka da hular kwano lokacin da aka buɗe Makka. Wannan Malik ya ruwaito shi, kuma duk wanda suka ruwaito shi thiqat ne, hadisi ne amma layi ɗaya ke da shi, isnadi ɗaya tak. Sai ce to in kun ce mai isnadi bai da asali sai hanya ɗaya kawai, shi shazi ne, to ai ga manya-manyan malaman hadisai, jigon hadisai sun ruwaito hadisi ɗaya wanda yake ba wanda ya ruwaito shi sai su. Sai ce to sai mu ci gaba yau. Fa kullu hadhihi mukharrajatun fi sahihain. Duk wayannan hadisan nan guda uku ai an fitar da su a cikin Bukhari da Muslim. Ma annahu laysa laha illa isnadun wahid, alhali ba su da isnadi sai isnadi ɗaya, tafarrada bihi thiqatun, wanda ke an amince musu, su ne suka keɓanta da shi. Wa fi gara'ib sahih ashbahu li hadhihi ghayru qalil. To a cikin hadith gharib akwai gharib al-hadith, kuma akwai al-gharib fi al-hadith, kuma akwai gharib al-hadith. Hadith al-gharib shine wanda mutum ɗaya ruwaito shi. Yace irin wannan hadisai wanda mutum ɗaya tak ya ruwaito shi, ana samun irin su da yawa. Lidhalika ghairu qalilatin, ba kadan ba. Wa qala Muslim bin Hajjaj, Muslim ya ce lizuhri, shi kanshi Zuhri babban malamin Malik, babban thiqa, malamin Madina, ya ce yana da nahwa 90 harfan yarwihi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam la yushariku fiha ahad. Hadisai wajen 90 shi kadai, duk cikin tabi'ai ba mai shi sai shi kadai a Zuhri. Bi asani da jiyad, kuma duk asani ɗinsu masu kyau, wallahu alam. Ashe kenan in an samu hadith in farada bihi thiqat, in farada bihi thiqat, wannan hadisi ba shazi ba ne. Saboda haka in kun duba nan, wanda suka san lissafi, akwai wani abin da ake cewa alqasim al-mushtarak, intersection. Wannan da'ira ɗin nan da wannan da'ira ta farko shine da'ira na hadith shadh, wannan da'ira shine hadith munkar, wannan da'ira shine irin wannan hadisin riwayatul fard, irin wannan da muke magana. Amma dukkan su sun haɗu, alqasim al-mushtarak shine infirad, sanadi ɗaya ne. Shi sanadin shadh shine thiqatun, wato thiqa mukhalif li thiqat. Shadh sanadi ɗaya ne amma ya saba da wa'ansu wa'anda suka ruwaito irin wannan hadisi. Sai ce a wannan hadisi ne ai Bahaushe ma an ce wannan mutumin shazi ne, wato mutane sun yi damu shi na. To haka hadisin da ya shazi ya zama shazi cikin hadisai, to wannan da ifi ne. Akwai mukhalafa a shadh. A munkar akwai mukhalafa, amma sai dai shi mutanen ba thiqa ba ne, du'afa ne, da'if ne.
Gashi mutanen sanad ɗin ba su da inganci, sannan akan rashin ingancin su kuma gashi kuma sun saba ma wa'anda me sa ce wannan munkarul hadith. To sannan akwai munfarid, riwayatul fard, kamar irin wannan na innamal a'malu binniyat. Tunda mutanen shi thiqat ne, fa huwa maqbulun sahih. In mutanen shi da'ifai ne, to sai a ce ko hasan ko da'if, yanda da ya kasance. Ashe me duka suka yi ishtiraki shine a al-infirad, suka yi wato sun keɓanta da shi. To fa hadha alladhi dhakarnahu wa ghayruhu min al-madahib a'immat al-hadith yubayyinu laka, abinda muka ambata to zai bayyana maka annahu laysa al-amru fi dhalika ala al-itlaq. Al'amari ba kawai a ce dan an mutane sun ruwaito hadisi bai da asali kawai ɗaya kare shi zaji shine allazi ata bihi al-khalili wal Hakim, kamar yadda suka faɗa. Bal al'amru fi dhalika ala tafsilin nubayyinuhu fa naqul. Ga tafsilin al'amarin za mu gaya muku. Idan farada rawi bi shay'in, mutum ne rawi ya rawaito hadisai amma shi kadai ya rawaito wannan hadisin, nuzira fihi, sai mu duba hadisin da ya rawaito. Fa in kana man farada bihi, in ya kasance wannan hadisin da ya keɓanta da shi mukhalifan lima rawahu man huwa aula, in ya zama ya saba ma abinda kuma wanda ya fi shi cancanta wurin hifz, wurin adala, ya saba mishi, yani awthaq minhu, ya fi shi thiqa minhu bil hifz lidhalika, masalan haddace wannan hadisin, aw dabtuhu, ko ya riƙe shi, kana man farada bihi shadhan mardudan, ya zama shadhi mardudan, lannahu ya saba ma thiqa wanda yake aula minhu. Da ya ce aula minhu, yani shi ma thiqa ne, amma akwai wani thiqa aula minhu. Wa in lam takun fihi mukhalafatun lima rawahu ghayruhu, amma in ya zama ya ruwaito hadisi ne kuma munfarid, hadisin shi kadai ne, sannan hadisin nan bai saba ma wani ba, wa inna ma huwa amrun rawahu huwa, al'amari ne shi ruwaito shi, wa lam yarwihi ghayru, wani shi bai ruwaito ba, fa yunzaru fi hadha rawi, sai a duba wannan rawi al-munfarid, sai a duba halin shi. Fa in kana adlan hafizan mawthuqan, in ya zama adili mai haddace hadisin shi, mawthuqan, an yadda da shi, bi itqanihi, ya iya ya kware wurin riƙe wannan hadisin, wa dabtihi, da tsare shi, ko bil man farada bihi, sai a karɓa. Gashi nan rawi munfarid bai mukhalafan kowa ba, shi kadai ya ruwaito kuma thiqa ne shi, sai a karɓi hadisin shi, ya zama sahihi. Shine kamar na ya Ibn Umar ɗin nan. Kuma walam yaqdah al-infirad fihi, da ya kuma shi kaɗai ne ya ruwaito shi, ba za a ce a wannan ya nuna kai kana wani abu ba, kana da baka da adala ko baka da kaza. Qadah ne bai suka, bai lalata mishi adalar shi. Kama fi ma sabaka min al-amthila, kamar da aka baku misali. Wa in lam yakun mimman yuthaq bi hifdhihi, amma in ya kasance hadisi ne sanadi ɗaya amma ba mu yadda da mutumin ba don ba thiqa ba ne, wa itqanihi bi hifdhihi wa itqanihi, ba mu yadda da haddan shi ba da kuma gwanewa a cikin shi, lidhalika alladhi infarada bihi, da wannan hadisin nan da ya zama yake banta da shi, kana infiraduhu bihi khariman lahu, in ba thiqa ba ne kuma shi kadai ya ruwaito, to ruwaito hadisin da kowa bai ruwaito ba, kai kuma ana shakkan ka, yana ƙara lalata maka adalarka. Yaya kowa bai ruwaito ba sai kai, ina ka samo shi? Khariman lahu muzahzihan lahu an hayyiz sahih, zai cire shi daga da'ira na sahih. Ashe sai ka zaka ji ana cewa wani wa yarwi munkarat wa manakir, wani an saba da shi, an san shi, kullun ya aka je ce kala rasulullah, sai ka ji magana shi munkar ce, sai an san shi wannan in ya ruwaito hadisi kullum me manakir, wani kuma ya ruwaito kullun shuzuz. To kowa haka ana gane shi. Thumma huwa ba'da zalika da'irun bayna maratib mutafawita bi hasbi al-hal fi. Sannan haka nan kuma akwai Wato da'ira abin da ke kewaya tsakanin su da martaba daban-daban, mutafawita, daraja daban-daban, kowane daidai da halin shi. Domin wani yana da dabt bai da, yana da dabt amma bai da adala kamar ƙarfin dabt ɗin shi. Haka dai zaka samu mutane. Fa in kana al-munfarid bihi ghayra ba'idin min darajat al-hafiz, in ya zama wanda yake ya kadaita da wannan hadis bai nisa ba, ghayra ba'id, bai nisa ba, min darajar al-hafiz, daga darajar da a ce mai haddace Qur'ani, ad-dabit, mai tsare shi, al-maqbul, wanda yana karɓa tafarrudi. Domin wani ya kadaita da hadisi maqbul ana yadda da hadisin shi, amma wani ya keɓanta da hadisi ba yadda da shi. Istahsanna hadithahu zalika, to sai balaka sai mu kyautata hadisin shi wannan da ya rawaito, domin bai yi nisa daga darajar huffaz ba. Walam nahuttuhu ila qabil hadisi da ba za mu ci hadisin shi da if ba ne, to wannan sai koma hasan, hadisin shi hasan istihsan. Za a ce okay, to kai baka kai sahihi ba kuma kai infiradi, ba za mu ce kai da ihi ba, domin kana da kusan daraja, ba ka yi nisa daga huffaz ad-dabit al-maqbul tafarrudihi ba. Wa in kana ba'idan, amma ya nisa daga wannan masu haddace hadisi kuma masu itqanin shi, min zalika radadna man farada bihi, sai mu mayar da abin da ya zama ya keɓanta da shi. Wa kana min qabil shadhil munkar, ya zama hadisin shi shazi kuma munkar. Fa kharaja min zalika, saboda haka duka dai ga bayanin nan da yayi za mu iya fitar da wannan ƙa'ida, anna shadhal mardud qismani, shadh wanda ake mayarwa ba amfani da shi iri biyu ne. Ahaduhuma, ɗayan su shine al-hadith al-fard al-mukhalif, hadisi ne da an ce hadisi ana nufin muttasil, hadisi ne wanda yake fard shi kaɗai ne kuma ya ittisali ila muntahahu, amma mukhalif ya saba ma man huwa awthaqu minhu aw aula minhu, ya saba ma wanda suka fi shi ko ya saba mutane da yawa, to wannan mardud. والثاني الفرد الذي ليس في روايته من الثقة والضبط ما يقع جابرا, shi kuma wannan ya keɓanta da shi amma cikin rawihi wanda suka ruwaito shi, wato laysa fi rawihi, ba cikin rawihi ba a samu wanda yake fiqa wanda za a yarda da hadisin shi ba na adala da dabt, ma ya qaw jabiran, yadda ba za a iya gyara hadisin shi ba, lima yujibu tafarrud wa shuzuz, abin da in mutu ya keɓanta da hadis kullum ana neman wanda zai inganta ya gyara mishi hadis, yana wajabtarwa. In ka ji an ce tafarrada bihi, to wannan tafarrud yujib wa shuzuz, yana wajabtar da minan nakarati wa da'af. Da ka ji an ce tafarrada bihi, yana wajabtar da cewa wannan hadisi da ifi ne, amma me ba za ka ce da ifi ba ne, domin in yana da hanyar da za a iya gyara shi sai a ce hasan ne kuma ce da ifi. Amma kawai a ce wa tafarrada bihi, wannan siga ce ta raunin hadisi. Kuma so da yawa zaka ga malami ya rawaito hadisi, in yana da gaskiya sai ya ce wa tafarrada bihi fulan. Tafarrud ɗin nan ya nuna akwai wani rauni a cikin shi, domin ana son hadisi yanda yake kowa ya rawaito shi, wallahu a'lam. Nawr rabi, ma'rifatul munkar min al hadith. To munkari fa balagana ana Abi Bakar Ahmad bin Harun al-Bardiji, wanda ya rasu shekara 301 hijiriya, al-hafiz, babban malamin hadisi, annahu al-hadith, shi munkar ɗin nan shine al-hadith alladhi yanfaridu bihi ar-rajul, hadisi ne da mutum ɗaya zai keɓanta da shi, wala yu'rafu matnuhu min ghairi riwayati, matanin wannan hadisin ba a san wannan matanin ba ba tare sai wannan hanyar shin nan wannan hadisin shi kadai, la min wajhi alladhi rawahu minhu, ba ta wato ba iya ganewa dan ba a san matanin shi ba, ba a san matanin shi ba ta fuskan ma da ya rawaito shi, wala min wajhin ahar, ko ta wata fuska daban. Fa atlaqa al-Bardiji dhalika wa lam yufassil, sai ya ce a shine munkar, bai bayani ba. Wa itlai hukm la tafarrud bil rad, shi a ce kawai da mutum ya tafarrud a ce hukuncin shi a mayar, awin nakara, ko a ce munkari ne, awin shi ko shadi ne, mawjudun fi kalami kathiri min ahli hadith, ana samun shi da yawa daga cikin malaman hadisai. Kawai da hadisi an same shi munfarid ko.
Nakara a ce munkar ko shuzuz ana samun shi daga yawa cikin ajin, amma wa sawa fihi at-tafsir, amma ya kamata a fayyace, ba kowane munfarid ne a ce mishi mardud ba karɓa ba, ba kowane munfarid ne a ce nakir ma munkar ba ne, ba kowane munfarid ba ne a ce mishi shadh. Ya kamata a yi tafsili. Wa fi tafsir allazi bayyanahu anifan fi sharh shadh, mun yi bayani a wanda yake ya wuce. Wa inda hadha naqul, a wannan munkar din za mu ce yanqasimu qismain, shi ma munkar ɗin nan iri biyu ne. Ala ma zakarnahu fi shadh, kaman yanda muka bayani a shadi, fa innahu bi ma'ana, shi ma yana da ma'ana a shadh, ma'anar su ta yi ɗaya, bambancin su wancan thiqa ne, wannan shi kuma da ifi ne. Misali al-awwal, misali na farko da ya ce iri biyu ne, wa huwa al-munfarid al-mukhalif lima rawahu thiqat, wanda yake ya keɓanta shi kadai kuma yana saɓani da abin da wa'anda suke ingantattu adilai dabitai suka ruwaito shi. Misali shi ba da riwayatu Malik, Malik ya wata riwaya an Zuhri, shi Malik thiqa ne, Zuhri thiqa ne, wa Ali an Ali bin Husayn thiqa ne, wa Umar bin Uthman thiqa ne, an Usama bin Zaid, wannan sahabi ne, an Rasul sallallahu alaihi wasallam. An rawaito wannan hadisi munfarid daga Malik, Zuhri, Ali bin Husayn da Umar bin Uthman da kuma Usama bin Zaid daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la yarithul muslimu al-kafir, musulmi bai gadon kafiri, walal kafirul muslima, shi ma kafiri bai gadon musulmi, ba gado tsakanin musulmi da kafiri. Fa khalafa Malik gairahu, nan Malik ya saba ma wani shi min athiqat, ga wayanda yake su ma tabbatattu ne, fi qawlihi, a cikin sanadin ake magana ba hadisin matanin ba, da ya ce Umar bin Uthman bi damm al-ain, yani Umar. Wa zakara Muslim sahib as-sahih fi kitabihi at-tamyiz, Muslim shi kuma littafi da ya tamyiz, anna kulla man rawahu min ashabi Zuhri, domin Malik daga Zuhri ya rawaito shi, sai kuma Zuhri yana da wasu ɗalibai, duka wanda ya rawaito daga Zuhri qala fihi Amr bin Uthman, ya'ni bi fath al-ain, ba Umar ba, ain. Daman wawul Amr ɗin nan masu larabci ne hija su suka saka wawun nan dan a raba Umar da Amr. Wannan wawu ɗin nan ba ta da wani ma'ana sai dai don ta bambanta tsakanin Umar da Amr, domin dukkan shakalin su ɗaya da ba abun nan ba shakali, Umar Amr duk ɗaya ne, don a gane sai an ga sama mai Amr sai a sa mishi mai wawo. Amma da ni ne sun ce mai Umar ɗin ne ya kamata sa mai ko dan shi ne mai damma a farko. Lokacin ba san damma da wannan fata, sun santa a ilimi amma ba santa a rubuce ba. Yani bi fathil ayn. Wa zakara anna Malikan kana yushiru bi yadihi, shi ya ce Malik ya kasance yana nunawa ila ɗari Umar bin Uthman, yana nuna gidan Umar bin Uthman. Yazo wannan hadisin in ya ce an ruwaito daga Umar bin Uthman sai ka nuna gidan shi, ka annahu alima, kaman shi Malik ya san cewa annahum yukhalifunahu, su sauran ɗaliban Zuhri suna saɓani su ce ba sa cewa Umar sai su ce Amr. Shi kuma Malik ya zo wannan hadisin sai ya nuna gidan Umar ɗin ya ce an Umar, daga gidan Umar. Wa Amrun wa Umar jami'an walad Uthman, koko walada Uthman, dukansu kuma 'ya'yan Uthman ne, wa da ƙani ne. غير أن هذا الحديث إنما هو عن عمرو بفتح العين. Shi Muslim ya ce tunda dewa na ɗaliban Zuhri sun ce Amr ne, Malik ne kaɗai ya ce me Umar. To wannan hadith a istilahin da muka karanta ya kamata ya zama shazi ne ba munkar ba, domin me? Dan Malik shi ma thiqa ne, so akwai tadakhul anan. Wa haka Muslim ghayruhu ala Malik bil wahmi fihi, wallahu alam. Sai Muslim da sauran malaman hadisi suka ce to Malik gaskiya yi wahami a nan wurin. An ruwaito hadisin nan daga Amr ne bin Uthman, ba dan uwan shi ba Umar.
Shi ko Malik zai ce ya an ruwaito shi ne daga Umar, har yana nuna gidan shi, dan yana sanin sauran sun ruwaito daga Zuhri suna saba mishi. Kun sa akwai wani misali ma da ya bayar shi, da ulama suka bayar shi, Ibn Salah ya ce a wannan ba misali ba ne, bai kamata ba, wannan ma misalin ba bai kamata ba. Ta ina? Hal yurajjahu wannan usul ad-din wa usul al-fiqh, hal yurajjahu bi kathrati riwaya? Su'al, hal yurajjah bi kathrati su'al? Sai usulun suka ce la, la tarjiha bi kathrati riwaya, ba tarjihi da kasratin riwaya. Me aka ba da misali? Da duka sahabbai za su ruwaito hadisi, misali su ce alma'u min alma, ba a wankan janaba sai mutum da ya sadu da iyali ya samu inzali, yani inzalin ruwa ma shi ke wajabtar da ruwa wanka na gusul ko? Da duk sahabban manzo Allah su ce alma'u min alma, sai aka zo aka tambayi Aisha bint Siddiq zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce mata yaya haka? Sai ta ce a'a, fa'altuhu ana war rasul, al-ilaj yujib al-ghusl, ko mutum bai yin zali ba. Sai malamai suka ce za a rinjayar da maganan Aisha akan maganan wa? Ashe kenan dan yawan masu rawaito abu bai rinjayar da wanda ya halafa su, sai dai wani irin mutum ne ya halafa su. Kun gane? To a cikin ashabu zuhri, man ajallu sahibu zuhri? Sauran ma kasan su? To koda sun ɗunguma sun yi yamma, Malik ya yi gabas, to gabas ne gaskiya. Dan ya fi su sani. Bayan haka kuma ina muku kashedi, su Malik inda da kuke magana, in suna magana ruwat sun san gidansu. Waya cikin kuke zaune a Tudun Wada misali, ya daga hannu ko? To in dai akwai wani shahararren mutum a Tudun Wada, ba ka san gidan shi ba? Yanzu na zo Tudun Wada ina neman gidan wane dan Tudun Wada, ba za ka ce min ga gidan shi ba? In na je na ce da Allah ina gidan Alhaji Ahmadu Cancangi, ba ka sani ba? Kamar yadda ka san gidan Ahmadu Cancangi, Alhaji Ahmadu Cancangi, fa haka su Malik suka san gidajen ruwat. A gidan ma tsakanin a'ila an san wane wane ya faɗa, ba ƙani ba. To kai yau za ka yi jayayya da su a hadisi? To shine suke yi fa. Shine wayan nan da suke kiran su ahlul hadisi salafiyya, shi suke yi fa. Suna jayayya da mutanen duka, kuma takalidi suke yi. Kun san takalidanci? Babu shi kamar saha hadisi a wannan zamani. Na ɗaya, baka san wanda ya ruwaito ba, kawai littafi ka je ka ɗauko kana karantawa. Wani malami ke ba mu labari, ya ce akwai wani malami ɗan Suriya ya yi littafin Irabil Qur'an mujalladi 12, ba ta'an fil rijal ba, ya ce amma rajul hadha sikir, yana shan giya na irabi, kuma littafin shi min ahsan kutub al-i'rab al-Qur'an. Wayansu malaman nan da kuke gani, da kun je kun ga rayuwarsu, da kun je kun ga rayuwarsu, za ku ga kazanta ce ba kwa so. Akwai limamin da aka nuna mu wani, akwai wani sunan shi Masjidin Shuhada Hayy Sadis a Masar. Ran Juma'a kowa yana so gaba gaba ya zo, don mutumin yana da zafi, yana da nar, irin ga fasaha. Akwai wani ba Misiri ya sunan shi Usama, wato dai mun yi musahaba da shi, yana taimaka mun ƙwarai da gaske al'amura. Sai wata rana sai malamin nan, akwai kuma wani masjid, wani masallaci ƙarami musalla haka, ba juma'a cikin shi, hayin da muke zaune, amma wancan na babban wuri ne wanda za a tattaru a cikin shi. Sai wata rana na gan shi ya shiga wata imara kusa da masallacin nan da muke sallah khams salawat.
Sai na ce hanci ba shi ne khatib ba? Ce eh shi ne. Na ce oh, kaga ya zo ziyara. Sai ce a gidan shi ne na yake zaune, gidan shi ne na yake zaune. Na ce amma kat ban taba ganin shi sallah ba, khams salawat, la asuba la sallah, bai so kowa ayi sallah khams salawat, amma juma'a yana can yana jefa mutane bomb. Wallahi sai malami sai ce ai haka malaman mu suke. So za ka yi hawa mimbari ka ji malami wuta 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 wuta, amma da ka zo kusa da shi za ka gane ruwan sanyi ne. Wallahi akwai wani shi ma babban limami ne, shi ma shahararre, ba zan gaya muku sunan shi ba. Shi direban shi ma ke cewa farko da ya zo gidan shi, yana shiga gidan sai gaya musu ya ce to duk wanda ya zo ka ce ba na nan. Sai wata na dai suka ce ya Sheikh, ya kake sa mu yi ƙarya? Ya kake sa mu yi ƙarya? Sai ce ah to ya gaya maka don na shiga ta ƙofar nan ban buɗe ƙofar baya ba na fita. Kai, Allah kiyaye. Wato ba zahiri ba ne, ba zahiri ba ne. Kuna cewa kuna bin mutum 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 mutum. Akwai wani abun nan dan Amerika ne ya musulunta, suka bi wani babban malami da ya shahara da magana bin hadisai, hadisi hadisi hadisi, haza da iyo haza sahih sahahu fula, ya shahara. Wannan mutumin mu'ajib da dan Amerika ne, sai ya rubuta ga wa shek, ni cikin manya-manyan ɗalibanka ne, gaskiya ina so in zo wurinka. Ka san su in ɗan Amerika ne, su Larabawa in dai ɗan Amerika ne to suna rawan jiki. Sai ya zo ya zauna wurin shi. To shi ne ke faɗa, ya ce ya zauna wurin shi sun yi kaza sun yi kaza. Ya ce wannan malamin nan in ƙarfe la'asar ta yi, in la'asar ta yi ya shiga library shi baya fitowa sai 12 dare. Eh? Aina salatu jama'a, ba wai bai sallan ba, ba zan ce bai sallah ba, amma wanda har bai yin salatul jama'a ma'an nas, shi ya isa ya zo ya dinga haza sahihi haza da if, shi kanshi da ifi ne. Ko fahimta? Shi yasa ma'rifatul rijal yana nuna kunuzul min kunuzul ilm. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum, ku gane shi, ku gan shi. Saboda haka da yawa littattafan da suke zuwa muku da ƙasashen Larabawa kaza, ka ga mutum yayi wani kaza, in ka je ka same shi ba za ka saye shi ba. To irin su Malik ɗin nan, haba, an tabbatar da su da adalarsu, an tabbatar da daf ɗinsu, an tabbatar da komai. Wasu ka bar fiƙihunsu, ka bar addininsu, ka je ka kama na wani gashi nan kwanan ya zo. Cikin abin da ya jame mu kenan. Misali kuma in baku misali, malami zai zo ya dinga kullun yaba kanshi, kullun zuga kanshi, kullun fankama kanshi. Kun san wannan babban aibi ne? Ko ku sani ba? Da kaji malami na fankama kanshi yana zuga kanshi, a je ilimin shi zai yi dare ka. Ma'rifatul rijal, dole sai kun san mutane. Shi yasa ake son mulazamatul ulama, ku dinga kusantar malamai dan ku ɗauki na gaskiya ku bar na jabu. Allah shirya da mu. Saboda haka wannan misali an yi shi dai amma bai zauna ba. Domin Malik ajal ajal ya fi dukkan abun nan. Saboda haka da yake yi kuma yana ƙara ya san kuma su suka ce sun san Malik na saba musu, amma duk da haka yake nuna wannan, yana nuna cewa fa kai ina nan kan bakata. To amma shin zai canja hukunci? Bai canja hukunci. Kafiri dai har yanzu bai gadon musulmi, bai mai.
Har yanzu babu abun nan. Nan bil munasaba akwai wani malami da ya bayyana shi ma wannan zamani yake ce a haba, ya za a ce malami kafiri bai gadon musulmi, mutum bai gadon kafiri, ba komai mutum ya gadon kafiri. To abinda za a ce an hana gado tsakaninsu, amma akan samu ƙadiyya, mutum ya musulunta baban shi miloniya kafiri ko? In miloniyan nan ya mutu, wannan musulmi ɗan shi bai da gadon shi, la yarithuhu. Amma da kafirin nan ya bashi wani abu hiba, to wannan bata shiga cikin irth ba. Kun gane? Eh? Kyauta bata shiga cikin, bata shiga yin ba. Shine suke da ake kiran shi will. Mu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la wasiyata liwarithin. In musulmi ne baka wasiya, in shine ya bada will, ai ba ya baka gado bane, yani wasiya ba ta gadar da mutum. Kun gane? Saboda haka in kana da, in mutum na da uba yayi will, ya ce ga biliyoyinka ka ɗauka, to karɓa ka ce astaghfirullah, ka yi abun alheri da shi, domin ba gado ba ne. Amma an ce inheritance ne, to la yajuz. To misali thani, misali na biyu na munkar, wa huwa al-fard allazi laysa fi riwayatihi min al-thiqat wal itqan ma yuhtamalu ma'ahu tafarruduhu. To wannan yayi daidai a cikin wannan sanadi, fard shi kadai cikin ruwa ɗin shi ba a samu mai thiqa ba da itqani yanda yake yuhtamal ma'ahu tafarrudu, yanda za a iya keɓantan shi, ana iya hankuri, domin mai hankuri ai naƙasi ne aka samu wurin adala. Misali ne a wannan zamani, mutum ne an san shi bai ƙarya, amma kamar yana shan taba misali. Shan taban nan ya nuna yana da huzuzun nafs ko? Tunda yana son duniya kenan, yana son jin daɗi akan abu makaruhi ko haramun, ana kyaman hadisin shi akan makaryaci. Koko ana ganin shi inda ake waƙa kalangu, amma kuma bai ƙarya. To irin wannan yanjabir hadithuhu yahtamil, za a iya ɗaukan hadisin shi a gyara shi in yana da asali, yana da abin da za a gyara. To irin wayannan wanda hadisin su ba a iya gyara su, kuma yazo ya kaɗaita da hadisi, to wannan hadisin shi munkar, shine munkar ɗin athani. Warwina an ruwaito shi min hadis Abi Zukair Yahya bin Muhammad bin Qais an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kulu al-balah bit-tamr. Al-balah shine dabino, danyen dabino wanda aka tsinko sabo daga ice, balah. Ku ci shi bit-tamr, tamr shine kuma tsohon dabino wanda ya bushe. Wato a hadisin aka ce ku yinka cin wannan sabon dabino ku hada da tsoho ku ci. Fa inna shaytana idza ra'a dhalika ghadahu, domin in shaytan yaga kana cin sabon dabino tare da tsoho, yana ba shaytan, yana sa ya hushi, ko yana sa shi ya me ya fusata, ghadahu, yana sa ya fusata. Wa yaqulu asha ibn adam, a'a dan adam ya rayu hatta akala aljadida bil khaliq, ya rayu har yana cin sabo da tsoho, khaliq ya da tsoho. Dan adam ya samu rayuwa har ya ci sabon dabino da tsohon dabino, saboda haka sai ya hushi da wannan magana ya da wannan aikin. Wannan hadisin tafarrada bihi Abu Zukair. Abu Zukair din ya shi ya kadaita da wannan hadisin, wa huwa shaykhun salih, shaykh ne salih. Akhraj anhu Muslim fi kitabi, Muslim ma ya fito ma wannan Abu Zukair ɗin nan cikin littafin shi. Gaira annahu lam yablugh mablaga man yatahammal tafarruduhu, sai dai bai kai tsananin iyakan wanda za a iya ɗaukan hadisin shi a ce an dogara kan shi ba. In ya kaɗaita da hadisi a za ci a da ifi ne. Wallahu alam, Allah shi ne mafi sani. To nawul khamis, Ashar, nau'i na 15 shine ma'rifatul i'tibar wal mutaba'at wash shawahid. To yanzu dai mun ƙara wayannan manyan hadisai da ifai, za a koma yanda ake gyara hadisi, yanda ake inganta hadisi ko a ƙara raunana shi, don an bincike, an yi bincike aka gabe da asali, an yi bincike, an bincike gabe da mutabi, an bincike, an bincike ba shawahid. To wayannan abubuwa, al-i'tibar wal mutaba'at wal shawahid, wayansu istilahat ne wanda malaman hadith suke amfani da su na ƙoƙarin inganta hadisi ko raunana hadisin da yake ba sahihi ba, da wanda yake ba sahihi, domin sahihi bai buƙatar itibarat, bai buƙatar mutaba'at, bai buƙatar shawahid. Hadhihi umur yatadawalunaha, suna wato amfani, suna ɗaukan, suna amfani da su fi nazrihim, a ganin su, fi halil hadis, domin su duba game da hali na hadis. Hal tafarrada bihi rawi, shin wanda ya rawaito hadisin nan shi kadai yake banta da shi aula, ko a'a akwai wanda ya rawaito banda shi? Wa hal huwa ma'rufun, shi wanda ya rawaito hadisin nan an san shi aula ko ba san shi ba? Zakara Abu Hatim Muhammad bin Hibban At-Tamimi, wannan ya rasu shekara 354, al-Hafiz, wanda ke babban malamin hadisi, anna tariqa al-i'tibar fil akhbar, wato hanya ta i'tibar, wato lura da kula cikin labaru, hadisai kenan. Misaluhu, misalin shi, an yarwi Hammad bin Salama, kama Hammad bin Salama ya ruwaito hadithan lam yutaba alaihi, ba wanda ya ruwaito wannan hadisin da wannan Hammad bin Salama ya ruwaito, an Ayyub, shi kuma ya ruwaito daga Ayyub, shi kuma Ayyub an Ibn Sirin, daga Ibn Sirin wanda yake tabi'i, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah. Fa yunzaru, sai a duba wannan sanad din, har rawa zalika thiqatun ghairu Ayyub an Ibn Sirin? Shin Hammad ne ya ruwaito daga Ayyub ko? To Ayyub ɗin nan an samu wani thiqa wanda an yarda da shi ya ruwaito daga Ayyub, Ayyub din daga Ibn Sirin an samu? Fa in wajida ulima anna lil khabar aslan yurja'u ilayhi. In an samu wani ba Hammad ba, wani ya ruwaito daga Ayyub, kamar yadda Hammad ya ruwaito daga Ayyub, wani ya ruwaito daga sace, yana da asali wanda za a iya komawa gare shi a tantance wani hadisi. Wa in lam yujad zalika, in ba samu kuma wani thiqa ba, fa thiqatun ghayru Ibn Sirin, sai to an samu wani hadith, an samu wani sanadi wanda ya ruwaito daga Ibn Sirin, tunda Ayyub daga Ibn Sirin, daga Ibn Sirin ba daga Ayyub ba, shi kuma rawahu an Abu Hurairah, ya ruwaito daga Abi Hurairah. Wa illa, in kuma babu daga Ibn Sirin, fa sahabiyun ghairu Abi Hurairah, sai ce a ba a samu ba. To akwai wani sahabi banda Abu Hurairah wanda ya ruwaito wannan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam? Fa ayyu zalika wujud, duk wanda aka samu, yu'lamu bihi anna lil hadith asalan, duk inda aka samu ɗayan su sai a ce hadisin nan yana da asali, yurja'u ilayhi, wanda za a iya koma mishi. Wa illa fala, in kuma ba haka ba, Hammad ya ruwaito daga Ayyub, Ayyub ya ruwaito daga wa? Ibn Sirin, Ibn Sirin ya ruwaito daga wa? Abu Huraira. Dukkan sunnan ba a samu wani daga sahabi, Abu Huraira ya ruwaito, ba a samu wani sahabi ya ruwaito ba. Ibn Sirin ya ruwaito daga Abu Huraira, ba a samu wani tabi ya ruwaito daga Abu Huraira ba. Sannan Ayyub ko ba samu wani tabi'i ya ruwaito daga Ibn Sirin. Sannan a zo shi ma ba a samu wani banda Hammad wanda ya ruwaito daga Ayyub ba. In ba samu ba kakaf, to za ce wannan hadisi bai da asali. Amma in an samu, wannan neman a samu shine ake i'tibar. Qultu fa misal mutaba'a, to mutaba'a fa wancan i'tibar, mutaba'a an yarwi zalika alhadith bi'ainihi an Ayyub, a ruwaito wannan hadisin, ainihin hadisin daga Ayyub, ghayr Hammad, wani ba Ayyub ba, baini ba Hammad ba. Fa hadhihi almutaba'atu tamma, wannan ya ce mutaba'a wadda ta cika, domin an nemi daga Ayyub waye banda Hammad ya ruwaito shi. Fa in lam yarwihi ahad, in ba a samu wanda ya ruwaito shi ghayruhu banda shi Hammad ne an Ayyub, lakin rawahu ba'duhum An Ibn Sirin, amma wayansu sun rawaito daga Ibn Sirin, aw an Abu Hurairah, ko daga Abu Hurairah, aw rawahu ghairu Abu Hurairah, ko an samu wani sahabi banda Abu Hurairah, annabi nabi sallallahu alaihi wasallam, rasul, daga annabi. Wa zalika kad yutlaqu alaihi ismul mutaba'a. Wannan binciken nan shi na ke kira mutaba'a aidan, lakin taqtasiru an al-mutaba'a al-ula, ta bambanta daga i'tibar na farko, shine mutaba'a na farko, bi hasaba bu'diha minha, da yanda suka yi nisa daga gare shi. Wa yajuzu an yusamma zalika bishahid aidan, ana iya kuma kiran shi shahid. Me yasa? Wayannan islahat ne, wani malami ya ce haka, wani malami ya ce haka, amma dai al-i'tibar wal mutaba'a wal shawahid. Wa in lam yarwi zalika al-hadith aslan min wajhin min al-wujuh, in wani hadisin kuma ba a rawaito shi ba daga wata fuska cikin fuska al-mazkura, cikin fuskokin da aka ambata, lakin ruwaya hadithun akhar, amma ruwaito na hadisi na daban da sanadi daban, bi ma'ana, amma ma'ana sun zo daidai, fa hadha ash-shahid min ghairi mutaba'a, aw fa dhalika ash-shahidu min ghairi mutaba'a. Sai a ce wannan hadisin yana da shahid. Hadisi ne aka samu wani hadisi daban, ruwatun shi daban, komai nashi daban, amma a matanin suna da kama, sai a ce wannan haza hadisi sha lahu shawahid. Fa in lam yurwa aidan bi ma'anahu, in kuma an ruwaito hadisin ba a ma'anar shi ba, hadith al-akhar, wani hadisi daban, faqad haka fi tafarrud, lalle ya nuna wannan na farkon nan ya tabbata ya kai ɗaitan al-mutlaq, shi kaɗai ne hina idin. Wa yanqasim inda zalika, sai ya zama an raba shi ila mardudin munkar, ya koma munkari, aw ghair mardud, ko kuma wanda yake ba a mayar da shi, kama sabaka. In ya zama wanda suka rawaito shi dukkan su thiqat ne, sa karɓa. In ya rawaito an wanda suka rawaito shi kuma akwai wani da'af wanda yake la yatahammal at-tafarrud, sai a ce da'ifi. Wa idza qalu fi mithli hadha, in an ce kamar misali tafarrada bihi Abu Hurairah, Abu Hurairah ya kadaita da wannan hadith, wa tafarrada bihi an Abi Hurairah Ibn Sirin, ko Ibn Sirin shi kadai kadaita daga Abu Hurairah, wa tafarrada bihi an Ibn Sirin, shi daga Ibn Sirin Ayyub shi kadai kadaita daga Ibn Sirin, wa tafarrada bihi an Ayyub, kuma Ayyub shi kuma Hammad ibn Salama shi kadai yake banta. Kana fi zalika isharun, to a cikin nan akwai abin da ke nuna intifa'i wujubil mutaba'at fihi, cewa babu mutaba'a, wannan hadisi ne bai da mutaba'a, shi kadai ne, shi kadai. Summa alam annahu qad yadkhulu fi babil mutaba'a, ka sani fa cewa a wannan babi na mutaba'a wal istishhad da kuma ba da shaida wani hadisi daban, riwayatu man la yuhtajju bi hadithihi wahdahu. Ba an ce hadisi ne ake neman mutaba'at ba, sai aka samu mutabi', amma cikin mutabi' ɗin nan akwai du'afa wanda inda shi kadai ne ba mutabi' ba, ba karɓin hadisin shi, amma zo yana taimaka ma wancan wanda yake shi kadai ne. Bal yakunu ma'dudan fi du'afa, kai ana iya cewa ma wannan mai istishhadin nan ko mai mutaba'an nan ana sa shi cikin du'afa wanda masu wani. Wa fi kitabai al-Bukhari wal Muslim, a cikin littafin Bukhari da Muslim, jama'atun min ad-du'afa, akwai mutane wanda suke suna cikin du'afa, zakarahum fil mutaba'at, amma ba sun ruwaito su ba ne akan asali al-maqsud, sun ruwaito su ne fil mutaba'at wa shawahid. Walaysa kullu da'ifin yasluhu lidhalika, amma fa ba kowane da'ifi ne ake iya yin mutaba'a da shi ba ko ayi shawahid. Wali hadha yaqulu Daraqutni, Daraqutni yake cewa wa ghayruhu fi du'afa, suke faɗa game da du'afa, fulanun yu'tabaru bihi, wannan ana kula da'ifi ne amma ana kula da shi, wa fulanun la yu'tabar bihi, wannan shi kuma ba itibari, wato ba a kula da shi. Wa qad taqaddama at-tanbih ala nahwi zalika, wallahu a'lam, tanbihi yayi gabana akan wannan, wallahu Allah ya sani. Kusan wani abu, Bukhari rawaito hadisi sahihi amma munfarid, yana so ya ƙarfafa hadisin nan, sai ya zo da hadisi akwai du'afa a ciki. Ba ya ruwaito hadisin nan du'afa ɗin nan don ya nuna hadisin su sahihi ba ne, a'a, ya ruwaito su ne don su ƙarfafa wannan munfarid, domin munfarid yana da da'af, yana da rauni, to a ƙarfafa shi da du'afa a ciki. Saboda haka in ka ga Ba kowane mutum ne Buhari rawaito shi zai ba ko? Yau kun fahimci haka? Ko akwai mai shakka? Ashe kenan qauluhum rijaluhu rijalul Bukhari bai da kima iniya. Domin lokaci suna so inganta hadisi su ce rijaluhu mutanen hadisin nan lam yukhraj, hadisi Bukhari da Muslim ba su faito shi ba, lakin rijaluhu rijalul Bukhari. Shi ma sai ka duba wannan cikin rijalul Bukhari shin da'ifi ne ko me ko sahihi ne. La yakfi kawai rijaluhu rijal Bukhari, domin akwai da'ifai a ciki, jama'atu min ad-du'afa. To abin da nake son nuna muku nan, wannan da ya infiradi da hadith ake neman mutabi' wanda zai bi shi a gani shin wani ya rawaito banda su, sai aka samu wani ya rawaito amma da ifi ne, sai aka ƙara samun natsuwa da wannan da ya rawaito shi kaɗai, shi fiƙa ne, sai aka ƙara samun me natsuwa gashi da ifi ma sun ruwaito shi, so yana da asali, mun ji daɗi muna samun natsuwa cewa hadisin nan yana kusa da inganci. To shi ma da ifin nan kuma shi ma ana ɗan samun natsuwa da shi, gashi da ifi ne, to amma kuma a wannan hadisi yayi me? Yayi me? Yayi gaskiya. To wannan fuskan nan ne shine mutane suka cewa rijalul Bukhari wa Muslim, cewa tunda an samu ingantaccen hadisi kuma sun ruwaito, ashe kenan raunin su rauni ne wanda ana iya gyarawa, yuhtamal tafarrudi. Kun gane? To in hadith fard wanda muka ce yana da nakara da shuzuz a cikin shi, da'af din shi, yana iya gyara mutum in ya rawaito irin wannan hadisin har a samu natsuwa, har a sa shi cikin sahihai ne. Wa ma baluka a rawaito hadisi da ifi munkar, amma sai ga wata ayar Qur'ani muhkama ta dace da shi. In hadisin Buhari zai gyara wancan, ayar Qur'ani ba ta gyara shi? Kun gane? Saboda haka wani malamai suka yi amfani da ayar Qur'ani, hadisi sun sani da ifi ne ba kuma, amma min babit shawahid, shaida wal istinas, a dan samu natsuwan cewa wani hadisin yana abin nan, yana iya inganta shi. Ba wai ya inganta shi ba ne, sanadin shi bai da kyau, amma sai ya zama a aikace yana da gaskiya. To kamar yadda Qur'ani ke iya ƙara ma da'ifi daraja, haka wannan Qur'anin kuma in hadisi sahihi ingantacce ne ya zo kuma yana karo da Qur'ani, nan fa ashad fiqa ne mukhalifun liman huwa aula minhu. Malamai suka ce shadun ne laysa bi me sahih. To in fiqa ne, hadisi sahihi ingantacce duka ya cika wannan sharuɗai, amma ma'anar shi ya saba ma muhkam wani abu ƙuru-ƙuru na Kur'ani, za a karɓi wannan hadisin? Eh? Hadisi ya me? Ya rushe. Wannan ABC din ilimi ne. ABC din ilimi ne. Ina fata ka gane abin da ke fi. Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahu ya'simuka minan nas. Ko? Sai ga wani hadisi Sufyan ibn Uyayna ya ruwaito daga Aisha, daga Hisham bin Urwa an abihi an Aisha anna an-nabiyyu sihira, amma annabi sihiri. Shi kuma can Allah ya ce mana wallahu ya'simuka, kuma fa in kana lakum kaidun fakidun in tattabi'una illa rajulan masura. Akwai karo ko?
Qur'ani da me ma rawahu Bukhari sun yi karo ko? To in har thiqat za su iya mai da hadisi sahihi ingantacce su mai da shi shazi, to shi Qur'ani me zai mai da wancan hadisin? Kun fahimci abu? Shi yasa malam Allah ji kanshi, in malam ya ga gaskiya, domin Allah ji kanshi tun ya riga ya kaura ya kara aikin shi, amma ni na ga ikhlas tare da malam, na ga ikhlas tare da shi. Kuma duk karatun nan da yake muku iyakan fahimta shi ce fa, iyakar fahimta shi ce. In ya gane abu to zai bayyana. Malam ya samu shiga a Saudi Arabia da ɗaukaka da komai sosai, alhamdulillah, amma ba in ma'a ba ne wai komai suka yi rubutu yana bin su, a'a, ya tafi da ilimin shi, ya tafi da hankalin shi, kuma ba yana bin su suna jan shi ba ne ratatatata, a'a. In ya ga abu sai ya ce ga nawa wujhatun nazari, ga nawa dalili, kun gane? Amma ɗalibanmu nan da suka yi karatu Saudi Arabia khususan, za su zo harfiyan harf, duk abin da malaman Saudiya suka ce shine za su zo su raddada shi, suna tsoron ma su kawo wani ra'ayi na daban, domin yana tsammani za su iya hana su, za a iya hana shi zuwa me? Za a iya hana shi zuwa umra. Ko ko za a kawo su 'yan kuɗi me? Ko ko za a gayyace su wani abu. Kusan haka. Shi yasa duk ta'asa, duk ɓarnar da za a yi a wannan ƙasa, za ka ji su sun yi mai tsit. To wanda ya ana ta'asa a cikin Saudi Arabia ya tsit, ya kamata in ana ta'asa a Iran ya yi magana? Ku bari mu mu yi magana. Kuma challenge ne, fito ka faɗa. An kama malamai an kulle, fito ka yi magana. Wasu ta'at wujubu ta'at wali al-amr hatta fil ma'siya, wani littafi ne muke karanta? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati Allah. Eh, al-Akhdari ko? To ko Ahdari ba su iya ba. Hadisin annabi ne ma. Yanzu malamai an zo an ɓata, ana so a ɓata ƙasa ba da islahi ba, an gyara ƙasa ana so a ɓata ta, an kawo mujun, an kawo rawa, an kawo ikhtilat, an kawo khumur, an kawo komai, ana canja mutane. Malaman su yi me? To aina salafiya? Kun dai gane su yanzu. Za mu karanta littafin nan, a sun tada hankalin duniya ya tashi. Kun san me yasa hankalin sai tashi? Domin za a ɗauko hadisi a saka shi a matsayin da yake a cikin tashri' na musulunci. Da sun ɗauke kashe sun yi sama da shi. Me yasa kun san me? Domin madakhil shaitan ta nan zai bi ya laɓe da sunan wa? Annabi Muhammad. Domin Qur'ani ba iya mishi sai sunna. To amma ba san Allah ya ajiye mutane rijal, ya ajiye su wanda sun riga sun tantance hadisan nan, sun bayyana komai. Yanzu kamar Ibn Salah abin da ya faɗa a cikin littafin nan, cikin su wani zai faɗa? Ba zai faɗa ba, za su ɓoye. Amma kaga bayan Allah ya zo ya fayyace maka, ya gaya maka, ya ce duk abin da ya yi gashi. Saboda haka mu malaman nan dukkanmu ba mu ne ake koyi da ba, wa ake koyi da shi? Magabata. Ku riƙe al'akhdari, ku riƙe wayannan littattafan, ku koyi addini, ku bauta wa Allah, ka ku karkata zuwa mutane. Duniyar nan ta kusan ƙarshe fa. Wannan hadisin ya tadawaluna fil bunyan, hufatun urat ru'al ghanam yatatawaluna fil bunyan, ya bayyana. Ba su da wani hammi, ba wani abu a cikin kwakwalwar nan tasu, sai dai a sa tire cike da kaza da me shinkafa kaza, a sa a yi layi ana ci, ko ba ko gani? Iyakan hammin shi a ci abinci, sannan kuma a yi gidaje. Wani ke gaya mana gidaje, ba zan faɗi garin ba, a cikin garuruwansu an ce yawan ɗakuna gorof sun fi yawan adadin afradil a'ila. Mutum ne da shi da 'ya'yan shi biyar, Amma yana da imara doguwa, ɗaki sun kai 30. In a Makka ne zaka ce yayi ne dan alhazai ko? To amma in a wannan ƙasashen su ne fa, kowa ce na da imara. Imara ya ne kana da gida mai gida, ɗakuna ga sunan, yawan ɗakuna sun fi mutane yawa. Shine hammi. Gashi ana neman kuɗi a yi ma mutane masallatai, a yi ma mutane gida, amma akwai mutanen kirki kusan ba a zama ɗaya fa. Har yanzu akwai na kirki, akwai bayin Allah, akwai kai waninsu sai ka fi son shi akan ɗan uwanka ma. Sai dai me, mu da muke waje mun fi su izza, domin shi maqmu' can tsoro yake ji. Za ka iya zuwa wuri ka gama mutane ko sallama ba sa maka, domin sun ga bako suna tsoron shi. Don ba su ce lijidari uzun, wai bango yana da me? Kunne. Da sun ga bako ana tsoron shi, da an ga bako ana tsoron ka, sai an daɗe an daɗe mu malansa an tabbata kai ba mabahis ba ne, kai ba ɗan leken asiri ba ne, sannan za a ɗan sake maka. Haka rayuwarsu take. Saboda ka mumuni a cikinsu salihi yana tsoro ya yi magana. Allah shirya da mu. Saboda haka ku yi muraja'an wannan ilimi. In kun kare ba za ka zama muhaddis ba fa, me za ka zama? Muttabi', muqallid lis salaf, muqallid lis salaf. Ka huta, sun riga sun yi wannan aikin sun gama. Allah shirya da mu. Kai mu tsaya nan ko? Na nima ina ne muka tsaya ne? Oh, misali a tsaya nan. A tsaya nan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا
إلا الله.
Allah ya saka malam da alkhairi. Malam Isa Abdullahi Adarkake ya samu sauƙi ya zo, Allah ya kara maka lafiya. Chief Imam na Sultan Bello ya yi tafiya, muna fatan Allah ya dawo da shi lafiya. Kamar yadda ya faɗa, akwai AIG Ahmad Abdulrahman, kullum muna karatu tare da shi, kun san tun da ya dawo daga Saudiya baya jin daɗi, to yau ma jikin ne ya hana shi zuwa karatu. Don haka muna fatan a sa shi addu'a, Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara mana lafiya. Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallama. Abinda malai kanta da mu, Allah ba mu ikon aiki da shi. Wannan ilimi mai tsada, muna fata Allah ta'ala ya taimake mu aiwatar da shi cikin ayyukanmu. Allah ta'ala ya tsare mana wannan makaranta.
Amin.
Kakanmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya gafarta mishi.
Amin.
Abin da ya assasa irin wannan abubuwa na sunna, muna fata Allah ya biya shi.
Amin.
Allah kai albarka cikin zuriyarsa. Allah ƙara albarka, ka fita mana fuqaha. Allah ta'ala ka taimake mu gaba da ka ba mu zuriya saliha. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ghfir li mautana wa mautal muslimin. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim warhamna ba'dahum. Allahumma ij'al jannatal firdausi ma'awana ajma'in. Allahumma ij'al akhiru kalamina fi dunya kalimatu shahada. Allahumma arzuqna biha 'inda al-maut ya rabbal alamin. Allahumma thabbitna ala al-haqqi ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ihfazna min kaydi al-ka'idin wa min hiqdi al-haqidin wa min sharri al-hasidin. Allahumma irfa' qadra hadhihi al-jami'a. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma barik lana fi ulumina ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi kasbina. Allahumma barik lana fi zurriyatina. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdu.